صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'unan Nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin littafin babban malami Ibn Rajab Al-Hanbali, littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 haditha min Jawami'il Kalim. Yau muna yini na 20 na 13 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 27 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na 53 cikin jerin majalisai da muke gabatar da wannan karatu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Muna cikin hadisi na 40 da malam, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya ce al-hadithul arba'un, hadisi na 40: an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankabi, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankabi faqala: kun fi dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لسقمك ومن غناك لفقرك. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafe kafaɗata, yake ce mini: kun fi duniya ka annaka gharib, ka zama a cikin duniya kaman dai kai kin kana bako, au abiru sabilin, ko kuma ka zama kaman mai wucewa. Abdullahi dan Umar, da manzon Allah ya gaya mai wannan hadisin, sai yake cewa: idza amsaita, idan ka maraita, fala tantaziru sabaha, fala tantaziri sabaha, kada ka rinka tamanin safiya ta zo maka, kada ka jira safiya. Don maraicen da ka samu kanka yanzu, muna maraice, to a tsari na amfani da wannan wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ba guri ya kai ka kana ganin kana da tabbat 100% gobe za ka ga gobe. Wa iza asbahta, sannan kuma idan Allah ya kaddara ka waye garin, to kada kuma ka zama kana da wai har tabbacin 100 saman 100 za ka kai maraice. Hakan zai saka dogon buri, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin sharhinmu na yau. Yace: wa khudh min sihhatika, kai amfani da lafiyarka, li saqamika, domin kafin lokacin rashin ta ya zo ma. Wa min ghinaka, kai amfani da wadatarka kafin rashin ta ya zo ma. Wa min hayatika li mautika, kai amfani da rayuwarka kafin rayuwar rashin ta ta zo maka. A wata ruwaya wadda muka karanta ya ce: fa innaka ya Abdullah la tadri masmuka gadan. Ya kai bawan Allah, ba za ka iya ganewa ba, ba za ka sani ba menene sunanka gobe. Yau sunanka Muhammadu, ya yi gobe a waye gari sunanka marigayi. Mun ga wasiyar nan ta manzon Allah sallallahu ga wannan sahabi dan sahabi, inji Malam Yaqub, babba dan babba, ta hada ɓangare guda biyu. Ɓangaren cewa manzon Allah sallallahu yana nufin bawa yayi rayuwa ta bako a duniya, kada ka ɗauki duniya wajen zama. In ma ka ɗauke ta wajen zaman, kama kanka ƙarya, don ba a zo don a zamna ba, an zo ne domin a tafi. Kenan ba ko da ba matafi ne. Ko kuma ma idan hakan ka iya kiyaye shi, to ka ɗauke ta ma a matsayin kai ƙin wani ɗan bulaguro ne da ya zo ya ɗan samu waje ya ɗan huta, ya sayi abin da zai saya ya wuce. Wanda ya fito daga garin wa'ansu ya biyo garin wa'ansu za a yi garinsu. To wannan shine rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi yake so bawa, yake mana wasiya akan cewa mu yi rayuwa akan haka. Mun yi halin guda biyu duka mun tattauna.
Hali na farko shine mutum ya bar ransa, an yi atrukal mu'min, mumini ya bar ransa ya zama kaman gharib ghairu muqim fi baladi ghurbatihi, ya zama bako da yake zamne ba a garin su ba, yana zamne ne a garin da na bakontarsa. Hali na biyu shine an yatruka almu'minu nafsahu fi dunya ka'annahu musafir ghairu muqim albatta. Mumini ya ɗauki zuciyarsa kamar mai bulaguro ne wanda bai samu zuwa tsugunni ba, bai samu zama ba. Har mun je inda muka ringa ambato hadisai da kuma maganonuwa na malamai. Ga inda malam ya ce wa qala ba'dul hukama, wa ansu daga cikin masu hikima yake cewa kaifa yafrahu fid dunya man yawmuhu yahdumu shahra. Yaya ma mutunan zai ji daɗi da duniyar nan, mutunan da ya zama duk yini guda ɗaya kamar rusa watan shi ne yake. Watannin da aka baka duk wani yini ɗaya to watanni ne ake rugujewa. Duk yini ɗaya idan ya fita to cikin watan ka ne aka hudda ma yinin nan. A ɗauka za ka yi wata 1000, ba shi ba ne ba shekara 80 da wani abu. Shikenan a cikin yini sai aka samu yau ka yini ɗaya, to ka yini wata 1000 ba yini ɗaya. Idan ka ga watan ka ɗaya ya samu matsala, in ko kai kwana 28 kenan watan ka ɗaya kusa ƙarewa, an kusa hudda shi daga cikin lissafi. Za a koma lissafa maka watan kai zama wata 1000 ba ɗaya. Dan kaga ashe mutum ya rinka a farin ciki yana jin daɗi da duniya ba wajen shi ba ne ba. Kuma wata idan watanni suka ƙare, wa shaharuhu yahdumu sanatahu ko umra. Wata shi yake ruguza shekarunka. Idan shekara 20 za ka yi, shekara 80 za ka yi, aka samu wata guda ya huta a cikin shekarun nan, kaga an samu shekarun da za ka yi ba wata guda ɗaya. To ka kilga ma wannan watannin naka, shekarun nan naka, watanni suna huta bayan ɗaya, a samu wata 24 su huta, kaga shekara 2 tun sun tafi a cikin rayuwarka. Wa sanatuhu tahdumu umra. Sannan kuma shekarun da suke huta a shekarunka shekara 2 tun demil. Misali a ɗauki yaron da aka haifa, misuwan shi le 31, le 31 12e mois 1999, yaron da aka haifa 31 ga watan 12 shekara ta 1999. Kidan kaga gobe da sahen shi me za a shiga? Za a shiga demil. Yanzu Allah a kaddara Allah ya ce zai yi shekara 30 ne a duniya. Yanzu fa wanda aka haifa a 99 wa 1999 an hudda shekara 24 a cikin shekarun shi. Wanda da ya wayi gari gobe da safe abin da ya fara gani shine demil kawai. Ya fara ganin Premier Janvier demil, ya fara gani watan ɗaya a shekara ta 2000. To yau ba yana da shekara 24 da aka cire a cikin shekarun da aka bashi. A ɗauka shekara 30 aka bashi, shekara nawa ya mai saura? Shekara 6. Shekara 6 ma su ma nan da ba jima ba za ka ga sun zo sun kare. Kaifa yafra? Yaya zai farin ciki in ji wannan mai hikima? Man yaquduhu umrahu ila ajalihi. Mutunan da man yaquduhu umrahu, wanda ya zama cewa shekarunsa, umruhu yaquduhu ila ajalihi, shekarunsa yana tunkuɗa shi zuwa ga ajalinsa. Ya zai farin ciki? Shekarun da suke ƙare maka tunkuɗa ka suke iza ajalinka. Wa taquduhu hayatuhu ila mautihi. Rayuwarka tunkuɗa ka take zuwa ga mutuwa. Wannan rayuwar da kake numfashi da kake shaƙa, ƙoƙari yake yi dai ya kai ka dai abin ne kai huta. Aikin da yake maka shine baki aikin shi ya zama cewa yau ka mutu shikenan ya ƙare. Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya rahamce shi, ya haɗu da wani mutum sai ya ce kama atat alaika, shekarunka nawa ya bawan Allah? Kamar yadda dai zaka ga mutum yana alfahari, yau shekara ta 50, yau shekara ta 60, yau shekara ta 80, yau shekara ta 40, 20. Mutum kan yana buga ƙirji yana ga, sai ga wani mutum ya ce kam atat alaika, yau shekarunka nawa? Yanzu kai shekara nawa kai a duniya? Ya ce 60 sana, ya ce shekara 60. Al-Fudail ibn Iyad ya tambayi wani mutum, kam atat alayka? Yace 60 sana. Kana Ce fa anta munzu 60 sanatan tasiru ila rabbik. Yau kai kenan shekara 60 gudu kake zaka je wajen Ubangijinka. To kuma tunda kai shekara 60, kaga ko da rarrahe ne ka kusa tafiya. Waje ne za ka yi tahi a ce yau ka yi shekara 60 kana tahiya, malam. Ai ka san ba kaɗan ba tahiya, ba kaɗan ba kai. Yace to yau shekara 60 gudu kake yi zaka je wajen Ubangijinka. To kuma ka kusa, alama na cewa ka kusa. Ka yi shekara 60 kana tahiya. Eh, Ahmad Tijani Baruntum, Allah ya kare shi, Allah ya kara mai lafiya. Yake cewa malam, ko ja gindi ake waje aka ce ma ka yi shekara 60 kana jan gindi. Ka san dai tahiyar dai ba kaɗan bace ba. Dan jirgi ma aka ce dai wajen sai ya kwashe awanni. Inda kai ja gindi shekara 60 kana tahiya, wajen ba kaɗan ba ne. To balle a ce ita mutuwan nan wantanka ne take a guje, rayuwa haka take gudu. Haka rayuwa take gudu da kai a shekara 60, akwai inda take so ta kai ka, kai ka san an kusa zuwa. Wannan bawan Allah sai hankalin shi ya dawo a kan shi. Da ya ji wannan ya yi shekara 60 yana gudu zai je wajen ubangijinsa, ya kusa tahiya, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace inna lillahi, daga Allah nake kuma wajen Allah za a koma. Wannan shine abin da Allah ya karantar da mu ko? Waɗanda idan musiba ta same su ce inna lillahi, ai musiba ne. Baka falka ba shekara 60 kana gudu. Kai ashe ka kusa mutuwa baka sani ba, me kai? Sai ga ai an mai bala'i, ya samu matsala. Da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai al-Fudail ya ce a ta'rifu tafsira? Ka san me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Malamai ba. Yace ka san me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Yace taqulu, kana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, wajen Allah za mu koma. Yace faman Arafa annahu lillahi abdun. Duk wanda ya tabbatar da cewa shi bawa ne na Allah, wa annahu ilaihi raji', kuma zai koma zuwa ga Allah, falyalam to annahu mawqufun, to ya tabbata inda ya je wajen Allah, Allah ya tsaya shi. Waqifuhum innahum mas'ulun. Dakatar da su, Allah zai ce za a tambaye su, a tsaida su. To duk wanda ya san shi bawan Allah ne zai je wajen Allah, to ya sani cewa zai a tsaida shi. Wa man alima annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun. Duk wanda kuma ya san cewa za a tsaida shi, to ya sani cewa za a tambaye shi. Wa man alima annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba. Duk wanda ya san za a tambaye shi, to ya shirya wa tambayar da za a mai, ya shirya mata amsa. Haka ne. In dai mutum ya fahimci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da take nufi. Bawa ya ce daga Allah nake, wajen Allah zan koma. Ka raida da hakan? Ka raida za ka koma wajen Allah, to ka sani in ka je Allah zai tsaida ka. Ka yarda za a tsaida ka, to ka sani in an tsaida ka tambaye ka za a yi. Ka yarda za a tambaye ka, to ka shirya amsar da za ka ba da idan aka tambaye ka. Shi kuma ba shiri ba ne ba na ƙarya ko tambaya ce ta falsafa za a maka. A'a, a gaban Allah ba a tambayar falsafa. Tambaya ce ta gaskiya da gaskiya, ka sani ko baka sani ba, kamar yadda malaman lissafi suke cewa. Suka ce ko miye ana iya yin, kana iya daba daba ka yi dubaru ka wuce, banda lissafi. Misali, in aka tambaye ka aka ce maka, in ba irin na wanda mahaukacin za ka yi ba, aka ce mai huit divisé par deux, ya ce ça dépend. Huit aka ce a raba ta biyu, ya ce to abin da ba a iya ba da amsa guda ɗaya. Ya ce idan raga ta kai tsakiya, to zero biyu ne saman juna. Idan kuma ta ga tsakiya haka aka raba ta, uku ne suke kallon juna. Falsafa kenan ko? To in ka ma mushan matu irin wannan falsafa, ya kake tsammani? Ka buga gehe, mushan mat ba a mai garaje. Eh, mushannin mat ba a musu garaje. To kaga a duniya ma kenan ka yarda akwai tambayar da idan aka maka ba za ka yi falsafa ba. To balle tambaya ta gaban Allah subhanahu wataala. Shirin da za ka yi shine ka yi aiki. Za a tambaye ka ne akan wa ma amaluka, mai aikinka, me ka aikata. Kuma za ka ba da bayani. Mu koma sama wannan kalmar da ta sa Al-Fudayl ibn Iyad ya tambayi wannan bawan Allah kuma ya bashi wannan fassara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda zaka samu yau jama'a ya ai wani abu ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kuskure ne, ya kamata a gyara. Kasan mutane yawanci abubuwa muna ɗaukar su ne haka a baki kawai. Wai in aka mai wani abu ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce inna lillahi wa inna ilaihi. To kai me kace aka ce? Allah ce ai ka ce kai. Eh, alladhina idza asabatuhum musiba Qalu inna lillahi. Allah yaba ma waɗanda suke cewa haka yin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ba wani musulmi da wata musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai Allah ya bashi lada kuma ya canza mai da mafi alkhairi. Idan kuskure ne mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma mutum ya fahimci wannan kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za ta san shi ya dawo cikin hayyacin shi. Mutumin da ya ga a kalmar ma bai tsira ba ya ce fa malhila, to menene mafita? Menene mafita? Ina ne sha? Qala yasira. Malamai ba ya ce abu ne mai sauƙi. Ta hanyar sha kake nema? Yace mai sauƙi ce. Qala wa ma hiya? Yace mice ce hanyar? Qala tuhsin fi ma baqiya lak yughfaru laka ma mada. Ka kyautata abin da ya maka na yan shekaru, ka yayi kwana 3 ya ma saura, ka kyautata kwanan ka 3, sai Allah ya yafe ma shekara 60 abin da kai. Shine matsala. Kai shekara 60 baka kyautata ba, to ka kyautata ɗan kwanakan awa 2 da kai, wallahi idan ka gyara shekara 60 ɗin Allah ya maida masu lada. Yughfaru laka fi ma mada, sai a yafe ma bayan gaba da. Fa innaka, ya ce ka sani fa, in asa'ta fi ma baqi ukhista bima mada wa ma baqi. Idan dai ka munanta a cikin abin da ya ma sauran, wallahi za a maka kullu damkana, za a maka kulli irin na goro, za a maka kwab guda, a kama ka da abin da ka aikata na yanzu, a kama ka da abin da ka aikata na baya. Idan kuma ka gyara, to sai Allah ya yafe ma bayan kuma ya amshi na gabanka. A wannan gaba tana ce mana kenan, ya kai bawan Allah, a yanzun nan da ka gano kayi ba daidai ba, ka zubda ragama, ka zubda kaca, ka koma ga Allah. Yayi daidai da wannan ayar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ka ce ya ku bayina waɗanda kuka munanta wa Allah, kuka yi aiki ba mai kyau ba, Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku hudda tsammani da rahmar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe zunubai gabaki ɗaya, dan Allah innahu huwal ghafurur rahim, shi mai gafara ne kuma mai yafiya. Shine wani mai hikima yake ta wa inil mar'u qad sara 60 hijjatan. Yace idan ka samu mutum yayi shekara 60, shekara 60 a rayuwa, to wallahi ba abin da wannan shekara take nunawa illa masiraka ila manhalin min wardihi la qarib. Sai abin da take nunawa cewa inda zaka tahi ka kusa zuwa wajen sha, kana gab da wajen sha. Idan mutum aka ce yau a rayuwa ya kai shekara 60, to wallahi yana gab da wajen sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'adara Allahu ila imri'in akhara ajalahu hatta ballaghahu 60 sana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah ya gama yin uzuri ga dukkan mutumin da Allah ya jinkirta mai rayuwarsa har ya kai shekara 60. Shekara 60 kana rayuwa, Allah ya ma uzuri, baka da wani uzuri. Ka tashi gobe Allah ya tambaye ka ya Qur'ani, ka ce ka wallahi ba mu samu dama ba. Shekara 60, ko duk shekara Allah kake izihi izihi ya ne? Eh, za a tambaye ka ya kotinka. Shekara 60 ya aka yi? Da a ce a shekarar ka ta 60, lokacin da kai shekara 60 ka gani wannan shekara 60 ban da zai yi 60, sai ka ɗauki cewa bari ka gyara, wala Allah zai ƙara maimaita ma wasu 60 kafin sukin ka gyara 120 ko sai Allah ya sa kwana 60 kai bayan, to Allah sai ya yafe ma wannan ƙoƙarin da kai, sai a rubuta ma shi a cikin shekaru ka na 60 da baya. Shi ne muhimmancin a duk lokacin da ka ji kaka ce to ba zan gyara ba, na yi 60 in ba zan gyara ba. Kamar yadda ake rawaitowa in saha, wai wani ne ya zo bayan limami yana sallah, shikenan da aka yi daidai da irin limamanmu na zamani wanda ba hikima, shikenan limamin arwalla ta karye, sai ya jawo shi, yana ja yana ɗan mai haka da hannu, shi kuma ya ƙi shigowa. Yayi yayi da ya fita limamin ya tura shi ya ce ban na yi, yayi magana. Shikenan yanzu sai aka samu wani ya ba da sallah, limami kai da kada ka cika sallah sai ka tashi ka fara faɗa. Mutane kun jima kuna zuwa masallaci, aka ce kuma wannan mutum kullum yawanci ba limami yake tsaya, amma ba kwa zuwa wajen karatu, ba ku san komai ba.
Wannan jahilcin kaza da kaza yayi faɗa. Ya ce to bari karatu kuma ba za a zo ba, kuma wannan wajen kuma nan zan rinka tsayawa, ya ce.
Ba za a shiga ba.
Eh, to kaga shi malamin bai yi daidai ba, shi ma bai daidai ba. Malamin ai hanyar Allah ce, ai addini hanyar Allah ce. Duk mai kira zuwa ga addini yana kira ne zuwa ga Allah. Abun addini na Allah ne. Shi Allah ce to idan ka je kira mutane addini na, kada ka musu karfa karfa. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Alallashi mutane su zo addini na wani Allah ce alallashe su, ka a jawo kowa da ƙarfi. La ikraha fi din. Haka Allah ya muna. Duk wanda ka gani ya ce da ƙarfi zai sa mutane, ba Allah ya sa shi ba. Allah ce a lallashi mutane, kai ta lallashi, kai ta lallashi, ka samu ka kama mutum ka kawo shi. In ka kama kuma ka koma ka kama wani, haka Allah ya kai kuma Allah yana tarbuta ma lada. Kuma manzo Allah ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahid khairul laka min humrun ni'am. Da Allah ya shiri mutum ɗaya dalilin ka yahi a tara ma ni'ima ta duniya nan gaba ki aka ce jajjayen raƙumi kamar dubu a baka, yahi maka alkhairi. Kenan miye mission ne Allah ya ba mu, kamar wani wannan da aka kwamfala ce aka saka muna, kowa ya je yayi bakin ƙoƙarin shi aga wa zai iya jawo mutane ya kawo su. Sai kai ka iya zuwa da hikima da komi da tawfiki na Allah, bayan tawfiki na Allah ka iya jawo mutane ka kawo su. Wannan shine addinin Allah da Allah ya ce a kira. Shi malamin bai daidai ba da bai mai haka ba. Shi kuma wannan latijon da ya jima yana zuwa bayan limami bai kamata ba haka. Sallah ba ta yiwuwa sai da ilimi. Da aka gaya mai haka ne ce yo ashe na yi kuskure. Sai ce to daga yau fa zan fara karatu. Sai ce to karatun ma ya daina. Shi wanda dai yake bani labarin da yake haka to sai ce ya ce huɗu ba ma ba zai zo ba. Kuma ko an tada sallah ya shigo sahun gaba ya ce. To kaga kowa yana iya ƙara ma labari wannan. Wani daga cikin masu hikima shi ma yake cewa duk wanda ya kasance al'ayyamu wal layali da dare da yini matayahu suka zama su ne daga can kamar yadda muka ce ake nade shi, ake nade shi ta ɓangare guda biyu, sarat bihi wa illam yasir. Wallahi ko bai tashi ba za su tada shi. A ce ana nade ka daga can, ana nade ka daga can, duk wanda ya zama haka ake mai tattara, ana misunan shi, ana guntsire shi daga wancan ɓangaren, ana guntsire shi daga wannan ɓangaren, in bai tashi ba ma rami zai iske shi ya rubuta. Wannan tabbas ne. Ka tashi ko baka tashi ba, rami zai iske ka rubuta, kuma ba wajen gujewa. Daga can an tattaro, daga can an tattaro, sai ko ina kai kana tsakiya. In baka tashi ka ruga da gudu ba, kuma ko ka gudu dole ya so da suke ka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Haka Allah ya ce. In ka tsere da gudun ma shi da ma haka yake so. Mutuwa ta yi so kai ta gudu. In kai gudu tana can gaban ka sai ku haɗe. In ka zamna ta zo ta iske ka. To kaga ashe duk wanda kuma ya zama haka, to ya sani cewa za su ko bai tashi ba za su iske shi. Haka wani mai hikima yake cewa ma hadhihi al-ayyam illa marahil yahussu biha da'in ila al-maut qasid. Yace wa ajab shay'in law ta'ammalta annaha manazilun tutwa wal musafiru qa'id. Yace wa ma hadhihi al-ayyam, kaga wannan kwanakai alhamishi, yau muna Litinin, Talata, Laraba, alhamishi, Juma'a, Sudu, Lahadi, wallahi su baka tsoro. Wallahi kana ga tahiyar su dai ko suna tahiya, suna tahiya, marahil wa'ansu matakai ne waɗanda suke zaburarwa bihada mai kira yake kira ilal mauti qasid, kira mu yake zuwa ga mutuwa. Kwanakai ne waɗanda da su ne ake kira, da suke su ne ake kiran mu zuwa ga mutuwa. Sai ya ce wa ajabu shay, ya ce wallahi mafi mamakin al'amari shine law ta'ammalta annaha, abun mamakin nan shine manazilun tutwa, matakai ne ake bi ana tattarewa kwanakai. In yau in Litinin ta tahi, wannan Litinin ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Amma mai bulaguran ana wuce wajaje, amma shi ƙa'idi na gane bai ce komi ba. Kai ne mai bulaguran, kai ne ake bulaguran da kai, amma kai kana zaune baka gusa ba. Shi kuma kayayyakin sinadarai na bulaguran, misali jirgin bulaguran yana ta gudu da kai. Kaga akwai matsala. Ya waiha wa ya waiha wa ya waiha nafsin min naharin yaquduha ila askari al-mauta wal laylu yazuduha. Yace ya kai kyau na ran da ya zama ga yini nan yana korawa ila askaril maut, zai kai ta zuwa ga runduna na mamata.
Walailun, kuma ga wani dare can a gehe, ya zuduha, shi kuma yana kora. Wannan yana tura, wannan yana kora. Akwai matsala, dare ya kora, wancan ya wargita. In kai wata gana amare ka, kana da dare da an ce dare yayi, ka je ka kwanta, sai asuba ta tashi tashi, safiya ta yi kuma. Kana tsayin kana haraka, dare ya ce kwanta, kana kwanta. Haka suke ta muna suke ta fas da fas da mu irin na yan ƙwallo. Eh, suna ta fas da fas da mu. Al-Hasan al-Basri, Allah ya rahamce shi, yake cewa, ya ce lam yazal al-layl wan naharu sari'aini. Yace da dare da yini ba su gushe ba masu gaugawa fi naqsil a'mari wa taqribil ajali. Lam yazal al-layl wan nahar sari'aini fi naqsil a'mari wa taqribil ajali. Yace da yini da dare ba su gushe ba masu gaugawa wajen rage shekaru da kusanto da ajalin ɗan adam. Dare da yini aikinsu shine rage ma shekaru, kwanakan da Allah ya ma. Da tun kana cikin ciki, kamar yadda hadisi ya tabbata na Nu'man, manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa an rubuta ma kwanakanka, ajalinka, shekarunka, duk haka ta su za ka zo. Da shekarunka ake haɗo ka. To dare da yini da ka zo, su za su fara ma aiki, agogonka zai fara aiki. Su aikinsu shine su rage shekarun, su kusantar da kai zuwa ga ajalin ka. Yace haihat, kai co, kai co. Yace dare da yini, kai, al'amarin su abun kai co, takaici. Qad sahiba Nuhan wa Adan wa Samudan wa qurunan bayna zalika kasira. Sun abokanci Annabi Nuhu. Annabi Nuhun da yayi shekara 1000 ba shekara 50 na wa'azi ne kawai. Shekara 1000 ba shekara 50, dare da yini ba su bar shi ba. Shekara 1000 ba shekara 950 na wa'azi ne kawai. Wala bisa fihim alfa sanatin illa 50 am. Yayi shekara 50, wanda shekara 1000 ba shekara 50 na wa'azi ne kadai. Wannan Annabi Nuhu, wanda kuma annabawan Allah, Allah baya aika su sai bayan shekara 40. Aka ce kuma bayan wannan shekarun ma, bayan an hallaka su, yayi wata rayuwa a doron ƙasa. Sai da ya rayu aƙalla za ka iya cewa shekara 1000 da wani abu yayi. Amma ina Annabi Nuhu yau? Labari ake ba. Kad sahiba Nuhan wa Adan, Adawa sun yi zamani da dare da yini, dare da yini suka musu aiki. Wa Samuda, da Samudawa, wa qurunan baina zalika kathira, da jama'a karni karni daban-daban. Yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cika makon annabawa da ya wuce, yau shi ma shekara 1100 wani abu. Kake tsammanin dare da yini wasa ne? Fa asbahu, sai suka waye gari, kad aqdimu ala rabbihim. Ga sunan aqdamu ala rabbihim, sun je wajen ubangijinsu. Ayyukansu da suka aikata yanzu suke musu aiki. Wa asbaha al-laylu wan nahar gadiyaini jadidaini. Su kuma dare da yini ga sunan fari bes, haka suke zuwa kullum, sababbi kal. Ma marra bihi musta'iddina liman baqa bimisli ma asaba bihi mimman mada. Yanda suka yi ka gansu a can tunda haka suke, haka suke. Yanda aka yi su a can dare da yini haka suke. Ba su tsufa ba, ba su lalace ba, ba su yi goyi ba. Sun tai sun yi zamani da Annabi Nuhu, Annabi Adam, sun yi zamani da jama'a ga suna daban-daban. Sun idasa da jama'an nan, sun bar su, sun je wajen Ubangiji. Yanzu suna girba abin da suka aikata. Yanzu sun zo mu suke da suna bi. Imam al-Auza'i, Allah ya rahamce shi, ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga wani ɗan uwan shi, ya ce amma ba'ad, ya ce bayan haka, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ya ce ka sani faqad uhita bika min kulli janib, kai fa a kewaye kake, an dabaibaye ka ta ko ina. Wa alam, ka sani kuma, ya ce annahu yusaru bika fi kulli yawmin wa layla, janka ake, gudu ake da kai kowane dare da kowane yini. Fahdharillah, ka kiyayi Allah, wal muqam bayna yadayhi, ka kiyayi tsayuwarka gaban Allah. Wa an yakuna akhir ahdika bihi wassalam. Ya zama abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, kada ka rabu da Allah. Ya zama ƙarshen al'amarinka, duniyar nan da za ka bari, kai da Allah lamin lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wasiƙa ta ƙarshen wasiƙa ta zo gare ka. Ni ga wasiƙa ta da na bari. Kaga magabata haka suke wasiƙa. Yau idan kaga an yi wasiƙa, yawanci wasiƙa ce ta buƙatu.
Bayan haka dama nan in sanar da kai al'amurka, ka san yadda suka dabaibaye. Babu wasiya irin nasihar nan, addini kuma an nasiha. Yau za ka gani sai wanda aka rena ake ma nasiha. Nasiha ma sai an rena, zaɓa ake wanda ake ma nasiha. Wai mutumin da kake son shi baka so ka mai nasiha. Shi kuma nasiha ana yin ta ne ga wanda ake so. Kana yin nasiha ne ga wanda kake ƙauna. Da haka ba mu wuce ba mu jima ba ma a baya ma mun ga Umar bin Abdulaziz ya yi wasiya ga ɗan uwansa. Haka suke wasiya ga ƴan uwansu. Haka Abdullahi dan Umar shi ma ya mana wasiya a ƙarshen wannan hadisi, wanda yau shine gabar da za mu karanta. Malai ce wa amma wasiyatu Ibn Umar, amma wasiya Abdullahi dan Umar, fa hiya ma'khudhatun min hadha alhadith alladhi rawahu. Ya ɗauke ta ne a cikin wannan hadisin da rawaito. Hadisin manzo Allah ya ce kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil. To wasiyar da yayi, wa kana Umar ya kulla, aka ce idza amsayta fala tantazir al-masa wa sabah, aka ce ya ɗauko ta ne daga wannan hadisin. Wa hiya mutadammina li nihayati qasr al-amal, tana kumshi da cewa mutum yayi ƙoƙari duk yanda zai yi ya gajarta buri. Kada mu rinka dogon buri. Mutum ya zama buri shi yana taƙaita buri. Buri, in mutum yana da buri a rayuwa, ya zama buri ya sanya ma rayuwarsa, to wallahi baya gyarawa tsakanin shi da Allah. Shine cewa innal insana idza amsa lam yantazir as-sabah. Idan mutum wasiyar na tashi ne, idan mutum ya maraita, kada ya saurari zuwan safiya. Tunda ya samu maraice sai ya to bari in zama wannan ita ce maraice ta ƙarshe, bari in kakkafa in yi abin da na yi. Wa idza asbaha lam yantazir al-masa. Idan kuma ya wayi gari, kada ya yi jiran mi maraice. Bal yadhunnu anna ajalahu yudriku qabla dhalika. Ya zama yana da yaqini, ya zunnu wannan bi ma'ana ya ataqid, ya kudurce a rayuwarsa ko da yaushe ajalin shi yana iya zuwa. Inda sahili ko da maraice bai ba ta mutuwa ba ta wani lokaci a ce sai wutar ko lokacin shiga aiki ko makamanta, a'a, tana iya zuwa ma bagata a kamar da Allah ya gaya mana. Za ta zama haka kwatsam baka shirya ba. Wa bi hada malam ya ce da irin wannan fassara ne fassara ghairu wahid min al ulama az-zuhd fi dunya. Duk yawa daga cikin malamai suka fassara menene zuhud. Aka tambayi Imam Ahmad, ayu shay'in az-zuhd fi dunya? Me ake cewa zuhudu? Me ake cewa zuhudi na duniya? Yace kasrul amal. Mutum ya kada ya karanta guri a rayuwa. Man idza asbaha qala la ams la la umsi, wanda idan ya wayi gari sai ce wannan maraita da wuya maraice ya zo mini. Haka Sufyan ya Thauri yake cewa an tambayi Imam Ahmad, haka yake cewa. Da yawa daga cikin malamai haka suka fassara zuhudu. Shine ya zama cewa idan ka wayi gari kada ka riƙa tambahanin wata maraice za ta zo ma. Idan ka maraita kada ka riƙa tambahanin safiya za ta zo ma. Alhassan yake cewa, yake ba da wani labarin wasu malamai guda uku ne suka haɗu suna tahiya. Shine sai ɗaya aka tambayi ɗayan aka ce menene burinka? Menene abin da kake ganin ya kai a matsayinka abin da kake yi wanda guri ne? Wace rayuwa ce kake yi wanda kake ganin guri ne? Yace ni abin da nake gani wanda nake guri ne shine duk watan Allah idan ya zo mini sai in rinka tsammani a wannan watan zan mutu, bana ganin wani wata. Duk in ya shiga wata sai ce to wannan watan shine watan mu ya kama. Shi haka yake. Suka ce lalle kai mai guri ne. Eh, kai kin nan lalle har ma wata kake ke wata tukun kake tuna kake wannan. Yace suka ce lalle kana da guri. Sai aka tambayi ɗayan aka ce kai kuma fa menene burinka? Yace ni kuma ba wata juma'a da ta zama ya ce ko zan ga wata juma'a. Idan juma'a ta zo mai ya ce to ina ga wannan ita ce juma'a ta ta ƙarshe. A ce a kai ma dai gaskiya ba laifi, kai ma akwai guri har sati guda. Sai suka tambayi ɗayan sai ya ce ni abin da yake tsammanin guri ne shine yadda nake ga da na yi burin da a ce rayuwar tawa a hannun wani wanda nake gani take. Kenan lokacin da zai murɗa ya kulle ta ina kallo. To amma ya zama rayuwar tana hannun wanda ba na gani. Ya ce burin da na yi shine rayuwa ta ya zama a hannun wani yake ina kallon ta. Dan in ta ya kusa murɗewa in gyara.
To amma sai ya zama kullum a tsorace nake, ban san lokacin da za a murɗewa. Dawudu Ta'i yake cewa an tambayi Ibnu Amr Taimi a ce menene qasrul amal? Sai yake cewa shine abin da mutum zai yi ma baina taraddudin nafs. Abinda yake tsakanin taraddudi na rai. Wannan abin anya zan iya kaiwa, anya ba zan iya kaiwa ba. To wannan shine ake cewa qasrul amal. Amma mutum ya zama yana ganin cewa numfashin shi zai iya idisa numfashin shi, su suna ganin cewa wannan ma dogon guri ne. Guri shi ne kana numfashi shi kace wannan numfashi na zai je ko ba zai idisa ba. Ya yi wannan numfashi na shine na ƙarshe. Al-Fudayl ibn Iyad har ila yau wata rana aka bashi wannan labarin Bakar, sai ya kuka. Aka gaya mai ga abin da Ibn Amr At-Taymi yake cewa, sai ya kuka. Faƙala sai ya ce, wai kun san me yake cewa? Ya ƙulu cewa yake fa, ya tanaffasu fa ya khafu an yamuta qabla an yanqati'a nafsa. Numfashi yake yi, amma tsoro yake ya mutu kafin numfashin nashi ya ƙare. Sai Al-Fudayl ibn Iyad ya fashe da kuka, yayi mamakin wannan bawan Allah. Haka malamai da dama suke gaya mana mu zama guri, mu rage guri na rayuwa. A ce wani yake cewa ma nimtu nauman, ban taɓa yin wani barci ba tun da nake, fa haddastu nafsi anni astayqizu min wa a raina na ji zan tashi. Bai taɓa yin barci ba tun da yake, ya ce a rayuwarsa har yake tunanin wai yake rayu, yake magana rade da cewa wai gobe har zai tashi gobe da safe. Kawai in ya tashi ya san bolis aka bi, amma kullum in ya kwanta shi yake ya zo ƙarshe. Abu Muhammad wanda ake cewa Habib shine wanda na ba mu labarin shi wancan karatu namu, wanda idan zai kwanta kullum da wasiyar shi sai ya rubuta wasiya, ga wanda zai wanke ni, ga wanda zai min kaza, wa wanda zai haka yake. Da ya wayi gari ko maraice sai fara kuka. Aka tambayi matan shi, me yasa wai Habib Abu Muhammad Habib yake yawan kuka haka? Tace wallahi ya khafu Allah, kullum tsoron Allah yake a zuciyarsa, idza amsa Allah ya saba. Tsoro yake idan ya maraita kada ya zama ba zai wayi gari ba. Ko tsoron yake kada idan yayi sahiya mai yiwuwa ba zai gama da ba, kuma Allah zai ɗauke shi. Haka Muhammad ibn Wasi' shi ma haka idan ya zo barci haka yake ce ma iyalansa, ina muku ban kwana, na bar ku da Allah. Fala'allaha ya yiwu an takuna maniyati la aqumu minha. Zan shiga in kwanta, wala Allah shi ne ƙarshen rayuwata wadda ba zan tashi ba. Na shiga na kwanta, amma ina tamahani wanda shine ƙarshen rayuwata wadda ba zan tashi ba. Kullum kuma aka ce wa hada kana da abuhu idza arada nu. Haka ne ya kasance kullum yana yi. In ya kwanta sai ya yi ban kwana na dindindin shi da iyalansa. In Allah ya sa gobe ya tashi kuma shi kenan sai a ci gaba da harka. Wannan su ne magabata waɗanda suke karanta mana menene wasiyar nan take kunshe da shi. Bukar ko Bakar Al-Madni yake cewa in istata'a ahadukum alla yabita illa wa ahluhu inda ra'sihi maktubun falyaf'al. Bakar yake cewa idan ɗayan ku Allah ya taimake shi zai iya, ba zai kwanta ba sai ya rubuta wasiyarsa, ya rubuta ya aje, to yayi kullum. Fa innahu la yadri, ya ce dan bai sani ba, da Allahu an yabita fi ahli dunya wa yusbiha fi ahli al-akhirah. Ya iya yiwa ya kwanta a kwanta shi da mutanen duniya ya tashi cikin lahira. Ya yi ya kwanta da rai ya tashi ba rai. Haka Uwais idan aka tambaye shi aka ce kaifa zamanu alaika, ya lokacin nan? Sai ce kai, wani lokaci ma kake tambayan mutunan da in amsa ya zunnu annahu la yusbih, mutunan da idan ya maraita ma shi yake baya wayan gari. Wani zamani ka ji ce ya wannan yanayi, ya ce wani yanayi ma ni da tamahani na ma ba zan wayi gari ba, Allah ya sa na wayi gari. Kuma idan ya wayi gari ta yake tamahani na ba zan maraita ba, sai in ga na maraita. Kuma.
Kuma ban sani ba idan Allah ya ɗauki rayuwana a cikin wa'annan lokutan da sahi ko da maraice, albishiri za a mini da aljanna ko kuma za a mini albishiri ne da wuta. Yace ban sani ba. Wani zamani zan tsaya ina kilgawa in ce matsala koma, ya ce ni ban san wannan abubuwan ba. Wannan su ne magabata da maganonuwansu. An samu wata mata muta'abbida, mai bautar Allah a garin Makka. Idza amsat, idan ta maraita, ita ce qalat ya nafsu al-laila, sai ta ce ya ke raina, ga wannan dare ya zo, lailatuki, ita ce darenki, la lailata laki ba ghairaha, ba ki da wani dare bayanta, fajtahidi, to ki ƙoƙari. Wata mata ce a garin Makka, idan ta maraita da maraice, abin da take cewa ranta take ma nasiha, tace ya ke rai, ga dare ya zo, wala Allah shine daren ki na ƙarshe, ba ki da wani dare, tunda Allah ya kaddara kin samu wannan daren, to shine daren ki, wani na gaba ba naki ba ne, to ki ƙoƙari a wannan daren naki. Idan ta maraita kuma ta waye gari, haka take cewa ya nafsu al-yau, sai ta ce ya ke rai, ga yini nan shine yininki, la yawma laki, ba ki da wani yini kuma bayan haka, fajtahidi, to ki ƙoƙari. Haka wancan da muka Bakar Almazini da muka ambata, shi ne yake cewa idan aratta an tanfa'aka salatu, idan kana son sallar ka ta amfane ka, wannan sallar da zaka yi ta nafila ko sallar ta isha da zaka yi, idan kana so ta amfane ka, in ka zo yin ta ka ce la anni la usalli ghayra, ka ce wala Allah fa wannan ita ce sallah ta ta ƙarshe. Duk mai son sallah ta amfane shi, to idan ya zo sallah sai ce wa wannan fa sallah ya yi ta ce ta ƙarshe. Kai dai ka tuna a ce wannan ita ce sallar ka ta ƙarshe, ya kake gani? Ka tabbata wannan sallar in ka yi ta ba za ka ƙara wata sallah ba, shikenan. Irin wannan sallar in kana so irin ta ce sallar da za ta amfane ka. Amma sallar da ka zo rabi a gida, rabi a shago, rabi a daji, rabi a tasha, rabi a kasuwa, rabi a kaza, haka ka rarraba sallar gashi nan. Wannan sallar kai da kanka ka sani ne kana yin ta, kana sauke farali. Sallar da za ta amfani ɗan adam shine mai khushu'i, mai nutsuwa, wanda mutum ya mai da hankalin shi a kai, ya yi tsoron Allah a cikin sallar. Sannan wannan maganar tashi da ya gaya cewa duk wanda yake son sallah ta amfane shi, idan ya zo ya ce wa ransa wala Allah ba za ki samu wata sallah ba. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka zo sallah, salli salata muwaddi, kai sallah irin sallah mai ban kwana. Ya sallah mai ban kwana take? Wanda zai ban kwana da duniya da kyau, ba bubbugawa, dogon ruku'i, tsayuwa, sujada, gashi nan dai. Haka Ma'ruf yake cewa wata rana ya tsaye da sallah, sun maƙala lirajul, sai ya ce bayan an yi iƙama, sai ya ce ma wani taqaddam, wuce, fa salli bina, ka mana sallah. Fa qala rajul, sai mutumin ya ce mishi inni in sallaitu bikum hadhihi as-salah lam usalli bikum ghayraha. Yace in na muku sallan nan fa ba zan ƙara muku wata ba, na rai da zan wuce tunda ka tara sallah, amma daga ita ba zan ƙara wucewa ba. Ma'aruf ya ce ta wannan baka dace ka ba mu limanci ba. Wa anta tuhaddisu nafsaka annaka tusalli salatan ukhra, har ma a rayuwar kana ganin bayan wannan sallar zaka sallah, ashe wannan sallar ba dace ba, sallar nan taka ba nutsuwa, tunda kana ga in kai wannan sallah akwai wata sallah a gaba. Yace babu nutsuwa. Yace na'udhu billahi min tulil amal. Yace kai muna tsoro Allah ya tsare mu daga dogon guri. Limami ne aka ce wuce ba da sallah, ya ce to duk daga yau ba zan ƙara ba ku sallah ba. Yace kana kai ba limamin kirki ba ne, tunda ma sallar ma da kake yi kana gani a gaba ma akwai lokaci. Yace saboda tulul amal yamna'u al'amal ko khairal amal, dogon buri yana hana mutum alkhairin aiki. Idan mutum yana gani akwai gobe ma, ai ba zai gyara ba. Ana zo kai karatu, ya ce bari har mu dawo daga wanda wal'alla wata 6 zai ko wata 7 har ya dawo. In muka dawo za mu sa littafi malam, insha Allah, insha Allah in muka dawo za mu sa littafi.
Zo kai kaza, insha Allah bari le kwambiyan haka zai saka maka da dogon buri yana hana mutum alkhairin aiki. Sai ake rawaitowa wani bawan Allah ya je gidan ɗan uwansa ya buga mai ƙofa. Da ya buga ƙofa shiru, ya ce wai ba kowa ne. Sai wata mai aiki a gidan ta leko ta ce baya nan. Sai ya ce mata yarja, yaushe zai dawo ne? Yariyar nan ta yi mamaki, wannan mutumin ashe dogon buri gare shi. Ta ce man kanat nafsuhu fi yadi ghairihi man ya'lam mata yarja. Wanda ran shi yake hannun wani, wa sai lokacin da zai dawo? Ta ce ka ji hauka. Ran shi wa yana hannun wani, ba hannun shi ba yake, wa san lokacin da zai dawo? Ya ce mata yarja. Wannan irin magana ce kake wani. Wa san zai dawo? Mutunan da ran shi ba a hannunsa yake, wa san lokacin zai dawo? Shine Abul Atahiya yake cewa ma adari wa ina amiltu umran da alli hina asbahu lastu amsi umsi. Yace ban sani ba idan ma na yi dogon guri da alli ya yi lokacin da zan waye gari ba zan maraita ba. Yace alam tara, shin baka gani ba, anna kulla sabahi yawmin, kowace sahiya ta kowane yini, wa umruka fihi aksaru minhu ams, cewa rayuwarka ta hijiya raguwa. Jiya kwanakanka na jiya sun yi na yau yawa, ka sani ko wasu ne, kuma kwanakanka na gobe ba su kai na yau yawa ba. Abin da ya ma saura a rayuwa kullum raguwa yake. Sai hadisin Abdullahi dan Umar ya ce wa khudh min sihhatika li saqamika wa min hayatika li mautika. Yace kayi amfani da lafiyarka kafin rashin ta zo ma, kayi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo ma. Ma'ana igtanim al-a'mal as-salihah, ka ribanci ayyuka na ƙwarai lokacin da kana lafiyar ka kalau, ka zo ka yi aiki. Yau kana ganin idon ka ram, maji bai mai yawa ba, ka zo ka yi ka dukufa ka yi ta karatun Alƙur'ani. Baka sani ba za a wayi gari ka zama makaho, ba ka gani. To ya za ka cewa Allah lokacin da aka baka da idon nan baka karanta Qur'ani, baka iya tada bakin Qur'ani ba? Kaga akwai matsala. Ka yi amfani da dama, ka yi ta kallon Qur'ani lokacin da kana da ido. Ka yi ta tafiya masallaci lokacin da kana da ƙafafuwa. Ya yi a wayi gari babu wannan ƙafafuwa. Ya yi wannan jikin naka da kake iya tashi ka yi tafiya, ka taka ka je waje, ya yi wata rana baka da wannan damar. To ka ribanci wannan lokacin mana kafin rishin shi ya zo ma. Ka ribanci rayuwarka kafin mutuwa ta zo ma. Za a iya wayan gari a ce ka mutu, kuma idan mutuwa ta zo ai ta ƙare ma. Shi ne wancan ruwaya ya ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, la tadri masu ka gada, ba ka san wani suna za a baka ba gobe. Yau Alhaji wani sunanka, ya yi Alhaji marigayi. Gobe ya yi Alhaji marigayi ne sunanka. Ya yi da yau kana raye, gobe ka zama mamaci. Wannan kuma shi ma Abdullahi dan Umar ya ba da wasiya, amma wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Shi akwai ni'imomi guda biyu, mutane da yawa suna asarar su. Mutane da yawa ana wawushe musu, ana bugun hancin su a cikin ni'imar ba sani ba. Ni'ima guda biyu mutane, ni'imomi guda biyu mutane da yawa asarar su suke. Asiha, lafiya, wal farag, da dama. Asihatu, lafiya. Mutane da yawa suna nan da lafiya amma gani suke ba su da komai, shi yasa suna nan suna ta dogon guri. Eh, lokacin da rashin lafiya sai mutum ya rinka da na sani. Aka ce ramin lafiya wannan hula ce irin ta sarakai saman kan masu ita. Su ba sa gani, ba sa gani. Marasa lafiya su suke ga wannan girma. Wani abu da ake cewa wani abu akan wani bai da ido balle ya gani. Eh, mai lafiya baya gani.
Irin ni'imar da gare shi yake yawo da ita, mara lahiya shi yake gano mai wannan. Don haka masu lahiya da yawa ana suna asarar wannan ni'imomin guda biyu. Haka lokaci, dama. Yau kana da dama, wala Allah wata rana baka da dama. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda wani muka karanta, haka kuma Abdullahi dan Abbas in ya rawaito wani hadisi wanda Imam Hakim ya fitar da shi a littafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mishi wa'azi wata rana. Hadisin da Imam Hakim ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah ya mai wa'azi, ya ce iktanim khamsan qabla khamsin, ka ribanci ababe guda biyar kafin ababe guda biyar su zo maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambato mishi wannan ababen guda biyar, ya ce samartaka ka kafin tsufa ta zo maka. Yau kai saurayi ne, kana iya zabgawa da gudu, wallahi za a iya wayan gari wata rana ba ka iya tafiya ma balle gudu. Yau kai saurayi ne, idon ka ram, kunnen ka ram, za a wayi gari wata rana sai an ma ihu kake ji. Saurayi ne yau kana kallo daga nan sai ka kallo, in ba dan akwai ɗakuna ba ya iya kallo tasha. Za a wayi gari hannunka in ka ɗaga ba ka gani. Samartakarka kafin tsufa ta zo ma, wasihataka, sannan kuma haka ka ribanci lafiyarka kafin rashinta ta zo ma. Wa ginaka, wadatarka, ba kuɗi ba ne wadata. Wadata abubuwa da yawa ne. Lokaci ma wadata ne, ƙarfi wadata ne, dama wadata ce. Abubuwa da yawa da Allah ya wadatar da mu da su, kafin rashin su su zo maka, kafin yau ka zama baka da wannan abu. Wani Allah ya wadata ta kuɗin da lafiyar da dukkan ya haɗa mai ya bashi. Wani Allah bai bashi kuɗi ba, amma ya bashi wadata da zai tashi ya je ya nema da ƙarfinsa. To wata rana sai a wayi gari wannan ƙarfin baka da shi. Manzo Allah ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas, da kuma dama da gare ka kafin shugaltuwa ya zo maka. Kana da dama, kana da lokaci, ka ribanci lokacinka. Sai ci wa hayataka, ka ribanci rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Ibn Qais yake rawaitowa, yake cewa a farkon musulunci lokacin sahabbai, in sun haɗu da juna wasiya suke wa juna, sai Ibn Adam, kai ɗan Adam, kula ka gani, yau kana da dama, ya yi gobe baka da dama. Yau kai saurayi ne, ya yi gobe kai tsoho ne. Yau kana da lafiya, ya yi gobe baka da lafiya. Yau kana duniya, ya yi gobe ka wayi gari cikin 'yan lahira. Yau kana da rayuwa, ya yi gobe ka mutu. Haka suke ma juna wasiya. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi gaugawa da aikata ayyuka kafin wa'ansu abubuwa guda shida su rubuta muku. Ku yi gaugawa lokuta, ku ribanci lokaci da aikata ayyuka kafin zuwan wa'ansu abubuwa guda shidda. Manzo Allah ya ambato hutar rana daga inda take faɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ambato da hayaki da zai fito. Sannan manzo Allah ya ambata da wannan dabba. Sai manzo Allah a wannan ruwaya ta Imam Muslim ya ce wa khasatu ahdikum, da kuma shuguli da zai iya shagaltan kan ɗaya daga cikin mu, kamar da za mu zo muka a hadisi na gaba. Abun yau da kullum ɗinka ma zai iya sama kai rashin lafiya, talauci da abubuwa da muka ambata a baya. Sannan kuma amrul amma, da abu wanda na gama gari na kowa da kowa zai iya zuwa. Daga cikinsu akwai liƙe ƙofar tuba. Abu ne wanda zai iya riskanka idan kana raye, idan baka ribanci lokutan kan ba. Imamu Tirmidhi haka shi ma ya fitar da wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, badiru bil a'mal, wancan muka ce sittan nan sab'an. Eh, ku ribanci lokutan ku da aikata ababen aikin alkhairi kafin zuwan abubuwa guda shidda, bakwai. Ku amfanu da abubuwa guda bakwai kafin abubuwa guda bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya yi talauci wanda zai zo ya kwantar da ku kan kuma kana can kana tabu wannan tunan zinariya cikin rami, lokutan sallah, lokutan duk baka da wannan dama, talauci zai kai ka. In kana zaka je ka shiga rami tsakaninka da Allah, rami ka shiga rami wanda ya kai gaba 1000 ko gaba kaza, kai da kanka kai kwana kai a ciki, talauci ne da abubuwa ga su nan. Ko kuma ma Allah ya maka wadata, wadata za ka ɗagawa, ka ringa jijji da kai, ka ringa ganin za ka karya inda ba gaba. Ko rashin lahiya ya ƙarar da kai, ya tafiyar da kai, ya lalata ma jiki, ya lalata ma rayuwa.
Abubuwa su haɗe ma, haɗiya wani kashi ya haɗe ma, kana can kana fama da rashin lafiya. In kuɗin ne ka tara, ko bi ka tara, ko jama'a ka tara, tun suna haƙuri kala har ya zama kowa ya watsa ya barka da rashin lafiyarka. Ko kuma tsufa wadda ba ta da magani, ta zo ta ƙarasar da duk wani ƙarhinka. Ɗazu na ga akwai, kun san wani gasa da ake yi na gwada damtse. Akwai wani gasa da ake na ƙato ya tuɓe ya rinka gwada gaban shi, ya rinka gwada shi ma har ana sa wanda ya ci na farko. To akwai wani wanda shekarun baya ya shahara akan wannan, ka gan shi kamar leda, ya zama kamar leda, gashi nan alamar jikin ne amma kamar leda, kai dai ka san leda. Shine wani irin saurayi mai ji da kai nan, sai ya zo wajen shi suka gaisa, yake mai haka yana yaba mai. Na ce mai yake da ƙarfin ka kai ma ga inda muka zo mu ma ya tsufa. To wannan duka yana faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutuwa, wanda kuma mutuwa riga kowa, ko zuwan dujjal, kuma sharrin wanda ake jira bai zo ba, ana nan ana jiran shi, ko kuma tashin kiyama, kuma abin da babu makawa shi ma sai ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duka ya ce mu shagaltu da ayyukan alkhairi kafin wa'annan abubuwan su zo su lalata mana al'amari. A wancan hadisin da muka ce khasatul insan, kamar talauci, kamar wadata, kamar rashin lahiya, kamar tsufa, kamar mutuwa. Amrul am da aka ce kuma kamar tashin kiyama, kamar mutuwan dujjal, kamar fitintunu ga sunan da su zo su shagaltar da mutane. Wanda manzo Allah ya ba mu labari, wanda kuma tabbas mun sani muna cikin wannan fitintunu, fitintunu ga sunan kala kala. Manzo Allah ya ce badiru bil a'mali fitanan, ko manzo Allah ya ce ku yi gaugawa ku aikata, ku yi ku rinka ayyukan aikin alkhairi kafin faruwar wasu fitintunu da su kamar yankin dare haka za su zo, wannan tana tahiya, wannan tana tahiya. Ko ba gani ne ba ku amfani da kafofin sadarwa yanzu gashi nan kawai fitintunu, kowa ya kafir wannan, ya kafirtar da wancan, wannan kai ka ce aiko shi aka yi kawai ya kula da wannan, kai ka kula muna da wannan kawai. Eh, da ya wani abu kawai kai muna shi wuta, ya ka dawo kuma ka ɗauki wani ka kai shi. Fitintunu ga sunan kawai, abubuwa ga sunan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa iya ta kanshi ba. Wallahi mu iya ta kanmu, mu mai da hankali akan wani shahi kanmu, wanda ba inda zai kanmu. Zai zo kawai dan Allah ya kawo gilashi ya kafa kamera ya ta zage mutane na zazzara idanuwa, wallahi ba inda zai kanmu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wani abubuwan duk dama ce, akwai dama da ta tuban ma da za ka yi ba za ka samu ba. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran. Abu Huraira ya fitar da hadisi a cikin wanda Imam ya rawaito hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai rana ta fito daga inda take fadawa. Ta ce idan rana ta fito daga inda take fadawa, wa ra'ahan nas, mutane suka ganta, amanu ajma'un, dukkan su za su yi imani. Fa zalika hin la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran. Lokacin da imani baya amfani, ba amfanin da zai ma duk wanda bai imani a baya ba, saboda za a yi rufi. Wanda yake da imani a baya, su masu rubutawa ma kamar yadda ya tabbata da takardun da alƙalamu a zuzzubda su, takardun a lillike, mala'ikun Allah ya ɗauke abinsa, zukata a rihe su, wanda baya da imani kwandam, masu imani an tsira. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a cikin wani hadisi na Abu Musa al-Ash'ari cewa Allah subhanahu wata'ala yana shimfiɗa hannayensa da daddare domin waɗanda suka yi ba daidai ba da yini su tuba, Allah ya amshi tubansu. Da yini kuma Allah yana shimfiɗa hannunsu domin amsan tuba waɗanda suka yi ba daddare ba da suka yi ba daidai ba da daddare, Allah ya amshi tubansu har sai rana ta huto daga inda take faɗawa. Sannan haka manzo Allah sallallahu alaihi a wani hadisi na Safwan wanda Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi da suka fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah fataha baban. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya buɗe wata ƙofa qibala al-maghrib. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce an buɗe ta gehen mafadar rana, wadda wannan ƙofar arduhu 70 aman, ƙofar tana da faɗin tafiyar shekara 70. Kun san me sunan ƙofar? Ƙofar tuba.
Ƙofa ce wadda idan aka tuba, tuba take shiga daga ciki. La yughlaq, ba a liƙe wannan ƙofar hatta tatlu ash-shamsu minhu. Ranar da rana ta fito daga wannan ƙofa shine kwad ɗin. Rana tana fitowa kwad kenan kawai, sai ƙofar nan ta liƙe. To daga nan kuma babu tuba. Don haka mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan wasiyoyi da manzon Allah ya ma Abdullahi dan Umar, da kuma ɓangaren wasiyar da shi Abdullahi dan Umar shi ma ya ma sauran al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu lafiya. Abinda kuma muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana, Allah ya manta da mu kurakuran. Allah ya nuna mana hanyar shari'a ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ba ko ina suke, Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah ya sanya kafara da a gare su. Yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka saura in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu da yin tuba kafin mutuwa. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya sa mu gyara kurakuran mu kafin mu mutu. Allah subhanahu wataala ya ji kanmu, ya tausaya mana. Allah subhanahu wataala ya taimake mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika.